Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan darasi. A darasinmu na yau za mu nuna muku yadda ake buɗe Trust Wallet, sannan kuma da yadda ake buɗe multiple wallet, wato ka buɗe wani wallet guda a cikin shi wannan wallet ɗin naka, sannan kuma da yadda za ka ba da ma wallet naka tsaro. So bi'iznillahi ta'ala, wayannan abu uku da na faɗa duka za mu yi su a aikace a yanzu ba tare da na cika ku da surutu ba. Kai tsaye bari mu shiga mu je mu fara darasin. Amma yau muna roƙon ku da idan wannan shine zuwan ku na farko a channel namu mai albarka, da ku yi haƙuri daga nan ƙasa ga na wajen subscribe, da ku danna mana subscribe, domin hakan ne yake ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku darussan da suke zuwa daidai da buƙatuwanku. Mun gode. Abu na farko da za ka yi idan kana using da Android phone ne, za ka shiga Play Store. Idan kana using iPhone ne kuma, za ka shiga App Store. To yanzu haka kamar yadda kuke gani, gashi nan kai tsaye na shiga cikin Play Store nawa. Gashi nan yanzu haka na shiga cikin Play Store, kawai kai tsaye zan zo zan rubuta Trust Wallet. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na rubuta Trust Wallet kamar haka. Yanzu gashi nan ya buɗe min. Daga nan sama za ku ga ya nuna min open, ba don komai ba sabida ni already ina da shi a cikin wayana ne, sannan kuma bai buƙaci updating ba. Da ya buƙaci updating, da za ku ga ya nuna min update a sama, sai na yi updating. To amma kai ba zai nuna maka ɗaya daga cikin waɗannan abu biyu da na faɗa ba, kawai zai nuna maka install ne a wajen open ɗin nan, sai ka yi installing nashi. Sai abu na biyu da nake so na faɗa muku a nan shine, yayin da kuka zo za ku yi downloading na Trust Wallet, akwai waɗannan abubuwan da ya kamata ku kula da su, saboda ba don komai ba akwai waɗanda suna ɗaura wallet nasu a Play Store ko kuma a wani site na daban, wadda idan aka samu matsala ka yi downloading wancan wallet nasu, shikenan sai su yi scamming naka. Duk tsawon shekaru da ka ɗauka kana tara dukiyanka, kana zuba coins naka a cikin rana ɗaya za ka iya rasa su. Abin da nake so ku fahimta a nan, daga nan sama ɓarin hagu za ku ga gashi nan wannan yana da reviews 4,468. Sannan kuma daga nan sama ɓarin dama za ku ga yana da adadin downloaders, an yi downloading ɗin shi wannan Trust Wallet ɗin har miliyan 10. To idan har kuka ga kun zo za ku yi downloading, kuka ga adadin downloaders ɗin ya yi ƙasa da miliyan 10 nan, ko kuma wancan reviews ɗin sun yi ƙasa sosai, to magana ta gaskiya kar ku yi downloading ɗin wannan app ɗin, sabida ba don komai ba lalle ba shine Trust Wallet ɗin na zahiri ba. To bayan kun riga kun yi downloading ɗin Trust Wallet naku kamar yadda kuke gani, kai tsaye idan kuka shige shi za ku ga ya nuna muku da fuska ne kamar haka. Idan nuna muku da fuska kamar haka, ga nan daidai inda aka rubuta create ɗin nan, za ku taɓa shi kamar haka. Idan kuka taɓa shi kamar haka, za su nuna muku da wannan fuska. Ga nan abin da suka ce mana: "In the next step you will see 12 words that allowing you to recover a wallet." Abin da suke faɗa a nan shine, idan ka taɓa continue a nan gaba za su nuno maka wasu wata-wata ne guda 12, wadda da wayannan wata-watan da su ake recovery wallet, wato yayin da ko wayanka ta ɓata, ko kuma za ka sai da wayanka ka goge wallet naka, ko kuma wayanka gaba ɗaya ta yi fukin gaba ɗaya ma ta daina yi, to da wayannan phrase ɗin ne ake amfani da su wajen dawo da ilahirin wallet naka. Idan ka yarda da wannan rules nasu, to daga nan ƙasa ga nan daidai cikin akwatin nan za ka taɓa, za ka ga yayi ticking kamar haka, sai ka taɓa continue. Yanzu haka kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuno mana da recovery phrase namu. To amma ku ba za ku gan shi ba a zahiri, saboda tsaro ne, ba su ba da dama a ga wannan, ba su ba da dama a ga shi wannan phrase ɗin ba. To amma abin da nake so ku fahimta shine, gashi nan dai normal phrase ɗin guda 12 ne. Za ku ga ga nan number 1, ga nan number 2, ga nan number 3 da dai sauransu. Idan ka zo za ka ɗau wannan number, ka tabbata ka ɗauke shi yadda ya kamata. Ba wai sun nuna maka ka ɗauka da wannan number ba, a'a, shi wannan number za mu yi amfani da shi ne kawai a step na gaban nan.
A step na gaba kawai za mu yi amfani da shi domin za su garwaya nambobin ne. Idan suka haɗa su waje ɗaya, kai sai ka yi amfani da wannan nambobin, ka ɗau number 1 ka shirya, ka ɗau number 2 ka shirya, ka ɗau number 3 har zuwa 12n nan. Shine amfanin wayannan nambobin. Amma idan ka zo ka za ka ɗauke su, za ka yi saving nasu, ba wai suna nufin ka ɗauka da wannan nambobin ba. A'a, no, iya zallan word ɗin kawai, kalmomin za ka ɗauka. To yan uwa, sai a nan kuma akwai wani ɗan shawari da zan baku. Duk mutumin da ya zo zai buɗe, ya tabbata ya ɗauki phrase nashi yadda ya kamata. Kun gan su nan dai duka, za ku ga phrase ɗin small letters ne. Duka waɗannan za ku gan su small letters ne a wajen. Kada wajen small ka sa capital, ko kuma ka yi combinations na wani number, ko kuma ka yi missing ɗin wani letter guda ɗaya. Gaskiya idan ka yi haka za ka iya rasa wallet naka har abada. Sannan kuma kada ka yi tunanin ka ce ai kana da website naka, kai za ka ɗaura phrase naka akan website saboda gudun kar ka rasa. To gaskiya idan ka ɗaura shi akan website, kai tsaye wani zai iya yi scamming naka, ko kuma ka ɗaura a Facebook. To idan ka ɗaura a Facebook fa, tamkar ka zo ka samu jikin bango ne, ka rubuta ka ce, "To yan uwa, ga nan phrase nawa," saboda kowa ya riga ya san Facebook, duk duniya ne, kowa da kowa zai ga wannan abun. Sannan kuma still abu na uku, kar ka sa a cikin WhatsApp naka. Idan ka sa a cikin WhatsApp naka ma, still wani friend naka har yanzu zai iya shiga ya gani. Kun ga zai kwafe su, ya je ya yi login a cikin wayan shi, kai tsaye kawai ya je ya sayar da su ba ma tare da ka san abin da yake tafiya ba. To duka wayannan hanyoyi ne wanda ya kamata a ce mun kiyaye su.
Kamar yadda kuke gani yanzu haka, gashi nan sun riga sun nuna mun wajen da zan shirya su wannan phrase ɗin. To amma ko ba za ku gan su ba, shi yasa kai tsaye kawai na sa hoto wajen baƙi ƙirin za ku gani. Yanzu haka gashi nan ina ƙoƙarin shirya su kenan. Yawwa, to yanzu haka na riga na gama shirya su kenan. Idan ya yi normal, yayin da kake rijistan, daga ƙasan shi kaɗan za ka ga sun nuna ma "Well done." To shikenan, already ka shirya su yadda ya kamata. Yanzu ga nan don zan taɓa. Yawwa, kun ga sun nuno mana da "Your wallet was successful created." Wallet namu yanzu haka kun ga already komai da komai ya riga ya yi. To sai abu na biyu kuma da nake so na nuna muku a nan shine multiple wallet. Wato akwai wallet wadda ake sake buɗe shi don irin kamar airdrop haka da sauransu, don kar ka yadda gaskiya a ce normal wallet naka da kake, normal coins da kake saya da kuɗi, sannan kuma kana haɗa su da airdrop, don wasu airdrop ɗin scam ne. To yadda ake buɗe multiple wallet shine daga nan ƙasa ɓarin dama, ga nan settings ɗin nan, zaka zo ka taɓa. Idan ka taɓa settings kamar haka, daga nan sama ga inda aka rubuta wallet kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi kamar haka, daga nan sama ga nan daidai wajen alamar kamar plus ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. To kun gani, still shi ma zai ƙara nuno maka the same process ne kawai ka bi. To za ka ga ka yi soft wallet kenan wani a ciki. Idan kana so ka yi wallet guda 10 ne ma, duka wannan process ɗin za ka bi. To wannan kenan. Then still sai abu na uku, yadda ake sama wallet key, wato ake samu shi security. Dan bai dace ba ko kaɗan kawai ka bar wallet naka ba tare da security ba, ka yi transactions ba tare da ka sa wani key ba. Gaskiya a kowane lokaci wani zai iya karɓan wayanka ya tura coins nashi gaba ɗaya zuwa cikin nashi wallet ɗin. To yadda ake sa wannan security, daga nan ƙasa ga nan inda aka rubuta security, daidai nan inda na kewaye ɗin nan kamar haka za ka taɓa. Ga nan ya nuna mana passcode, ga nan ɗan makunnin, sai mu kunna shi kamar haka. Zai baka dama ka sa key ɗin da kake da buƙata, ka sa password naka kenan, sai ka zaɓi wanda ya fi kwanta maka a rai, sai ka sa a wannan wajen. Idan ka sa na farko, still zai sake tambayan ka ka ƙara yin confirming har yanzu. Yawwa, to yanzu haka da kake gani successful kenan. Mun riga mun sa ma wallet namu security ta yadda babu wani transactions da za a yi kana so ka fitar da coins ba tare da ka sa wannan key ɗin ba. To yan uwa, a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi.
Da fatan kun ji daɗin wannan darasi. So bi iznillahi ta'ala, a darasin mu na gaba za mu nuna muku yadda ake yin amfani da shi wannan Trust Wallet ɗin, yadda za ka sayi coins a cikin shi, da yadda za ka sayar da coins, da yadda ake yin swapping. To insha Allah a darasi na gaba duka za mu nuna muku yadda waɗannan abubuwan suke. Sannan uwa, muna sake tunatar da ku da bai danna mana subscribe ya danna mana subscribe, wanda yana da tambaya ko ƙarin bayani sai ya mana comment. Mun gode, ku kasance da Amas Online TV.